Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wanka na inda na tsala kwalliya kamar yadda Anty ta faɗa min in dinga yi da zarar mun raba girki. Tun daga harabar gidan, falon gidan har zuwa kicin da kuma sauran sassan gidan yau fes suke, sun sha gyara. Uwa uba kuma ɗakin mai gidan da bai taɓa ganin an mai haka ba. Kafin shigowar shi gidan su Hamza ne suka kamo mai TV daga cikin kwa. Kafin shigowar shi gidan su Hamza ne suka kamo mai TV daga cikin kwalin shi sabo fil. Anty Sadiya wacce ke zaune a falon tana kallon season film kamar kullum a wannan lokacin. Ta ɗan ɗago kanta tana gani ta yi saurin kau da kai gefe don takaici. Da sallama Yaya Abubakar ya shigo gidan yana saƙale da coat ɗin shi a kafaɗar shi. Gaba ɗaya yau sai ya ga gidan duk ya canza mai a lokaci guda. Kicin na fito ɗauke da jug ɗin ruwan sanyi haɗe da kwaf a hannuna. Daidai lokacin da yake zama saman kujera a falon, idon shi ƙyam a kaina baya ko ƙyaftawa. Anty Sadiya wacce ke kallon shi ta wutsiyar ido ta ja dogon tsaki. Murmushi ya saki saboda ya fahimci abin da take wa tsakin. Sai a lokacin ya ɗan kawar da kanshi gare ni, cikin zuciyar shi faɗi yake yi, ita dai wannan yarinyar komai nata daban. Har tafiyar ta da kuma iya ladabinta na daban ne. Sai da na kai ƙasa na fara tsiyaya mishi ruwa a cikin kwaf na ce mai sannu da dawowa yaya. Shiru bai amsa ba ya sa ni saurin ɗaga kai yana riƙe da goshin shi tamkar yana masa ciwo. Hakan ya tabbatar min da cewa yana ɗan cikin damuwa ne ƙila a lokacin. Ga ruwa, na ce masa. Abin da ya sa shi firgit ya ɗago kai tare da yin ɗan taƙaitaccen murmushi a lokaci guda. Sosai na ga ya sha ruwan tare da sauke ajiyar zuciya yayin da ya ajiye kwaf ɗin saman tebur. Ɗago kai ya yi dube ni sosai ya ce a kasalance, ke da wa kuka yi wannan aikin haka? Kaina na ɗan duƙar a ƙasa ina wasa da hannun jug ɗin da ke gabana na ce ni kaɗai, tare da ƙara sunkuyar da kaina a ƙasa. A hankali ya ce ki daina wannan wahalar, idan ina gida zan yi da kaina. Dan ba ke kaɗai ba ce ke ɓatawa, don haka kin fa wahalar. Dan ba ke kaɗai ba ce kike ɓatawa, don haka kin ga wahalar zai miki yawa. Daga haka ya miƙe zuwa sama inda ɗakin shi yake. Gaba ɗaya sai ya ga ɗakin ya canza mishi don bai taɓa zaton abin da ke ciki suna da haske haka ba. Da mamaki a fuskar shi ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo cikin sha'awa. Wanka ya fito cikin ƙananun kaya a jikin shi sai ƙamshi ke tashi. Tibin da ya shigo da shi ne ya kirawo mai sakawa don a saka a ɗakina. TV plasma 'yar madaidaiciya ta bango Yaya Abubakar ya sa aka haɗa min a ɗakina. Na ji daɗin wannan abin da ya min, ko banza zan samu abokin hira a ɗakina. A 'yan kwanakin da na yi a gidan yayanmu na fahimci cewa yanzu komai ya canza a gidan nashi ba kamar wancan zuwan da muka yi da 'yan uwana ba. Ba sai an faɗa wa mutum cewa yanzu Yaya Abubakar yana cikin walwala da fara'a da nasarorin rayuwa ba. Hakan kan sa in zauna ina tunanin shi Yaya Abubakar wani irin mutum ne wai? A ce duk wannan tarin dukiyar da Allah ya ba shi tun yana cikin ƙuruciyar shi amma bai damu da iyayenmu na gida ba sam. Irin halin rayuwar da na san suna fama da shi kamar me. Amma shi kuma ga shi cikin jin daɗin rayuwa. Ya ƙara wasu irin motoci har guda uku a farfajiyar gidan shi. Sai ƙyalli da ɗaukar ido suke yi da ka tunkari gidan. Yanzu falon gidan da ke samun gyara ko da yaushe shi ma abin sha'awa ne. Amma kuma fa iyaye na can a cikin wahala sai sun samo abin da za a ci a gida kowace rana. Girgiza kaina ne saboda takaici da baƙin ciki. Wasu siraran hawaye suka zubo daga idona saboda ɓacin rai. Gefen hannuna na sa na shafe ɗan guntun hawaye. Aiki nake a kicin amma ina tunanin yadda zan faɗakar da yayanmu cewa mutanen gidanmu suna buƙatar taimakon shi. Babu fuska a gurin Yaya Abubakar da zan iya gaya mishi wannan maganar. Haka na ci gaba da aikina ba tare da na samu wani mafita ba daga zancen. Yanzu duk wani girkin gidan da gyaran gida ni ke yi don Anty Sadiya ta ce wa mai gidan ba za ta iya ba ita. Dan duk yadda ta yi sai a ce ba ta iya ba. Ya ce ai ba an ce ba ne don kar da ki ƙi ba, an faɗa ne don ki dage ki yi. Tun daga nan suka fara wannan gardamar. Na miƙe tsam na bar gurin don ba zan tsaya a gabana yana wa mace kamar Anty Sadiya faɗan girki ba. Wani lokaci kuma yaya zai ce kada na girka komai.
Zai ba da take away a kawo mana. Yau ma kamar kullum, kasancewa ranar Juma'a ce, tun safe na tashi na gyara ko'ina na gidan. Na mana breakfast lafiyayye. Kafin duk su fito har na gama haɗa komai, na gyara mana ko'ina a gidan sai faman ƙamshi. Turaren da maman biyu ta bani na sa a ‘yar burner. Cikin wasu fararen material nake masu ɗan adon silver flowers a jikinsu, ɗinkin doguwar riga ne har ƙasa da dogon hannu. Sai ɗan kwalinsu da na ɗaura duk da yana sulɓewa. Abin da na fara kula da shi shine Yaya Abubakar yana jin daɗin irin yanayin da yanzu gidan shi yake ciki. Saboda bai iya ɓoye murnar shi da farin cikin shi a duk lokacin da ya ga ko ya ji gidan ya ɗauki ƙamshin. A da na zaci daga shi har matar duk ƙazamai ne tunda irin yadda na ga ɗakin kwanan shi kaca-kaca. Sai yanzu na gane cewa gyaran guri ba na namiji ba ne, aikin mace ce. Cikin ma yana ƙoƙarin gyarawa kenan shi. Tun fitowa daga ɗaki na hango Yaya Abubakar a cikin annuri. Ga kwarjini, kalar nan nashi ya ƙara haske. Ya fitar mai da surar shi sosai. Boil ce mai kyau da tsada fara a jikin shi sai ƙyalli yake yi, ƙoƙarin zuba kunu da koko da ƙosan da na dama mana yake yi a kwaf. Duk ƙamshin ƙosai ya kama dining area ɗin. Fitowa nake nan daga ɗaki na cikin kwalliya. Ba za ka ce ni ce na yi wannan ayyukan ba. Jin ƙarar rufe ƙofa na ya sa shi saurin ɗago kai yana kallon inda nake tafe. Kunya ce ta kama ni saboda irin kallon da yayan nawa ke min. Dan ya ƙi ko ƙifta idon shi a kaina. Da sauri na dukar da kaina ƙasa don kunyar kama ni da ya yi ina mai kallon tantancewa. Anty Sadiya wacce take zaune tana ɗan juya kokonta a hankali da spoon ta ɗago ido ta dube shi. Wani irin mamaki da haushin shi ne ya rufe ta, wai a ce Abubakar sadaukin da ta sani ne ke irin wannan abun a gaban 'yar ƙaramar yarinya irina. A gefen shi kaɗan na ɗan rusuna ina cewa, "Yaya, ina kwana?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Lafiya ƙalau Minatu." Juyawa na da niyyar in gaida Anty Sadiya. Sai na ji muryar yayana yana cewa, "Ke yaushe har kika tashi kika yi wannan ayyukan haka ne?" Murmushi kawai na yi masa ba tare da na ba shi amsa ba. Na juya gurinta na ce, "Ina kwana anty?" Na san cewa tun da yayana yana zaune zan samu ta karɓa min. In dai daga ni sai ita ne to ba lallai ne ta amsa min ba. Yaya Abubakar ya ɗan motsa kaɗan daga inda yake zaune. "Zauna ki karya, kada kuma ki tsaya wani aiki har ya yi sanyi." Da kanshi ya jawo jug ɗin kokon zuwa gabana yana ƙoƙarin ɗauko cup. Anty Sadiya ta buga wani tsaki tare da buga mai harara. Ƙosai ƙwaya uku ta ɗauka tare da kwaf ɗin kokon ta zuwa ɗakinta. Ba tare da kowanmu ya kula ta ba muka ci gaba da kwasar breakfast ɗinmu, sai dai gaskiya ba zan iya sakin jikina ba. Yaya Abubakar wanda ya tsira min ido yana kallon yadda nake wasa da bakin kwaf ɗin da ke gabana. A hankali na ji ya ce, "Minatu." A bazata na ji kiran nashi, don haka sai na kasa ɗago kaina in kalle shi. Kaina a ƙasa na ɗan amsa a ciki-ciki da na'am. "Me yasa ba kya son cin abinci ne wai?" Sai a lokacin na ɗan ɗago kaina na kalle shi. Gira ya ɗaga min tare da ɗaure fuskar shi yana cewa, "Ko kin fi son idan mutanen gida sun gan ki su ce kin rame sosai? Ga yunwa kuma ga aiki." Dawowa ne da sauri na dube shi don mamaki, sai kuma na ɗan yi murmushi tare da girgiza kaina kawai alamar a'a. Kafin wani mu ya yi magana sai sallama muka ji daga ƙofar falo. Gaba ɗayanmu muka juya muna kallon ƙofar don mu ga mai muna sallama. Dan babu masu shigowa gidanmu saboda masu gidan ba sa hulɗa da kowa nake gani. Mace ta fara shigowa ɗauke da ‘yarta a hannu, ga kuma wani ɗan namiji yana binta. Da mamaki muke kallon ta inda na miƙe tsaye daga inda nake zaune ina cewa, "Sannunku da zuwa." Cikin ‘yar sakin fuska. Ganin na yi fara'a ya sa matar yin fara'a ita ma tana cewa, "Ina kwana?" Na amsa cikin harshenmu na Sakkwatawa da lahiya lau. Wurin da Yaya Abubakar yake zaune take kallo tana ce mai ina kwana, ya amsa mata sama-sama da lafiya. Cikin nuna jin kunya da nauyi kanta a ƙasa take cewa ya ce na ce ma wai yana waje. A cikin ‘yar mamaki Yaya Abubakar ke cewa, "Wa kenan?" Ba ta yi magana ba sai muryar shi da ta jiyo kawai. Miƙewa ya zuwa waje don ya ga ko waye ke mai sallama. Malam Mudi ne ashe, yaron wajen aikin su yaya. Shi ne ya zo da mai ɗakin shi don ta gaida mu. Sun taɓa zuwa a lokacin suna tsohon gida, sai Anty Sadiya ta bar su a falo zaune, ta shige ɗaki abinta. A cikin ‘yar fara'a na ce mata ga kujera ku zauna don ban san ko daga ina take ba. A tare da Malam Mudi yaya ya shigo gidan yana cewa, "Shigo mana, ai ban san cewa ka san unguwar ba." Ya ce ai kwatance Malam Abdullahi ya mana, da haka ya gane gurin. Shi ne suka zo yi mana barka da Juma'a. Wurin da nake ƙoƙarin fitowa daga ɗaki bayan na saka hijabi na.
Suke kallo na a cikin mutunci na gaida shi tare da girmamawa. Zai ɗan girme ma Yaya Abubakar kaɗan a shekaru. Addu'a ya dinga yi yana mai roƙon mana zaman lafiya tare da fatan samun zuri'a masu albarka. Yaya Abubakar ne kawai ke cewa amin amin cikin jin daɗin addu'ar. Anty Sadiya ta fito ɗakin ta ɗauke da kwaf ɗin da ta sha kunu daga ɗakinta. Ganin baƙinmu ya sa ta kallon su a cikin mamaki tana ƙoƙarin tuna kamar ta san su. Shiga kicin take ƙoƙarin yi don ajiye kayan da ke hannunta. ‘Yar rigar barci ne a jikinta mai guntun hannu sai zani da ta ɗaura a saman rigar. A take na ga annurin fuskar Yaya Abubakar ya gushe, saboda ganin yadda Sadiya ta fito waje ga baƙo haka nan. Ta gane abin da yake nufi, don haka na ga ta shige kicin da sauri. Yaya ne ke cewa za su zauna a nan za su yini da mu har su dawo gurin aiki. Sosai na ji daɗin jin yau muna da abokan fira a gidan, babu zaman kaɗaici. Suna fita Anty Sadiya wacce ta ɓoye a kicin don hararar da ta sha, ta yi saurin fitowa. Ina kwana matar ke mata amma bata tsaya amsawa ba ta shige ɗakinta. Kallon matar ne tare da ƙoƙarin ɗaukar yarinyar ta ina cewa zo mu shiga ciki. Ɗakina muka shiga matar ta fara kallon yadda na ɗan gyara ɗakin nawa. Ɗakin ya ba ta sha'awa sosai don yadda ko'ina yake tsaf ga ƙamshi na tashi. Kicin na koma na ɗauko sauran ƙosai da kokon na kawo wa yaran tare da shuga. Ina gyara yarinyar nake cewa ya sunanki ‘yan mata? Uwar ce ta ce min Hanifa don sunan mahaifiyar shi ce. Na ce to, na gyara wa yarinyar rigarta tare da miƙa mata ƙosai guda ɗaya. TV na kunna masu inda muka kai MBC 3 don yaran su kalli cartoon. A nan garin kuke ne? Tambayar da na mata kenan don mu kau da shirin ta ce i. Tare muke a can Lagos da su sai daga baya babansu ya dawo nan garin saboda mai gidanki. Amma kin ga matar nan kamar bata san mu ba, ina gaishe ta tana shigewa. ‘Yar dariya ne ina ƙoƙarin zama a bakin gadona na ce ko dai bata gane ku ba ne. Ke ce dai baƙuwata don ba ta da hali wannan matar. Ke ce dai baƙuwarta don ba ta da hali wannan matar. Murmushi kawai na yi don ban son mu yi zancen ta sam. Don mu kau da maganar sai cewa na yi kin san kowa da irin halinsa. Ita anty ba mai yawan son bayani ba ce. Kafin ta ce wani abu sai cewa na yi wa yaronta ko in ɗauko maka ruwa ne ka sha. Kun san uwa da ɗanta sai murmushin jin daɗi matar take yi. Bayan na gama zance da yaranta ne na ɗan ɗago ina dariya. Matar ta ɗan dube ni cikin nuna sakewarta da ni tana cewa meye sunanki ne? Na ce mata Amina amma Mina ake ce min. A'a, ashe sunan mutanen da ne da ke. Na ce sunan ƙwarai mai asali ba. Na ce sunan ƙwarai mai asali ba. Sunan mahaifiyar Manzon Allah ne fa, kin ko ga ba ƙaramin suna ba ne. Matar ta ce min ni kam sunana Hajara. Ke ashe duk mu ne, na ce a cikin wasa. Nan muka shiga hirar suna 'yan zamani da kuma irin yadda malamai ke faɗakar da mu musamman mata akan sa sunan da bai da ma'ana wa yaransu. Daga mace ta ji suna tana sha'awar shi kawai sai ta sa wa yaronta ba tare da sanin ma'anar shi ba. Ƙosan da na ajiye wa yaran ta kai guda a baki ta ce amma kuna da masu ƙosan ƙwarai a unguwar nan. Ai ba na sayarwa ba ne, na faɗa mata cikin murmushi. Da sauri ta ɗago kai tana min kallon mamaki jin cewa wai ni ce na yi. Nake faɗa mata cewa ai da blender na yi amfani na markaɗe tankuwar shi ya sa ya yi laushi da kyau. Gaskiya kin yi ƙoƙari, don kin ga zaman birni irin Abuja ba wani abinci irin na gida mutum ke samun yi ba. Na ce mata amma ai sai in mace ba ta son sarrafa abincin ko? Kin ga ai shinkafa za ki iya sarrafa ta kamar yin dambu, fate tuwo, dafaduka, shinkafa da wake, waina, sai da miya kamar yadda aka san mata sukan yi. Wake kuma za ki iya yin faten wake, alale, ɗan wake da mai da yaji, tubani da sauransu. Kafin in ce wani abu Maman Hanifa ta ce min, wai amma gurin tsohuwa kika tashi ko? Dariya ta bani sosai na ce a cikin dariya Maman Hanifa, sai ka tashi gurin tsofi za ka iya girkin gargajiya? ‘Yar da take kuka tana son shan mama, ta ɗan jawo zuwa jikinta, tana ƙoƙarin buɗe rigarta. Take cewa kin san ko wasu uwayen namu ba damuwa suka yi da su koyar da girkin ba. Na yi dariya na ce mata zama a cikin babban gida ya sa ni iya girkin gargajiya. Girkin zamani kuma a wajen Anty Amarya na koye su. A tare muka yi girkin rana da ita don mun san cewa yau Juma'a ne ya sa muka girka da mazajenmu don za su dawo da wuri gida. Waƴannan kayan mata da Anty Amarya ta haɗa min cikin wani ƙaton bucket ɗin roba kala-kala su na ɗeba wa Maman Hanifa.
Tare da su sabulai. Kamar yadda Anty Amarya ta ce min idan na yi baƙo in tabbatar da cewa na ba shi ko da sabulai ne na wanka ko wanki. Don wai baƙo rahama ne sosai. Shigar baƙo a gurinka wani irin rahama ne da kariya. Mun yi sallama da ita cikin jin daɗi da ƙaunar junanmu. Daga masallaci yake, wayar shi da ke saman side drawer ɗin shi a ɗaki ce ke kuka. Da sauri ya ɗauka don gudun kar ya katse bai ɗauka ba. Mama Ladi ce ke kiran shi a lokacin, kafin ya ɗauka sai da ya ɗan yi murmushi. Dan ya san cewa wata sabon magana ya taso kenan. Da sallama ya ɗauki wayar tare da karɓa mishi sallamar nashi, sai kuma ta hau faɗin. Mai sunan malam, wato na ce ka sako musu munafukar 'yarsu ashe baka sako ta ba. Shiru ta yi don bai da amsar bata a lokacin, don haka ya ja bakin shi ya shiru. Tambayar ka fa nake yi. Mama, ba wai na ƙi turo ta ba ne ba, akwai abin da nake shiri ne a kai. Don kada su san cewa da sanin ki na turo ta. Ban son kowa ya san cewa da hannunki a ciki don kada su zarge ki, musamman Malam Tsoho, wanda shi ne ya yi wannan haɗin. Ajiyar zuciya ta tana cewa yanzun na ji, Allah ya maka albarka. Ya ce amin mama, kada ki damu zan yi yadda kike son a yi. Murmushi ta yi har yana iya jin ta, kamar za ta ajiye wayar sai kuma ta ce ehe, sai kuma wani shawara da babanka ya shigo min da shi, wai za su zo taya ka murnar samun girma. To bara ka ji, ban yarda da wannan ba, a dinga kwaso jiki ana zuwa har a kai ka a baro ka. Mama, ai ƙyale su kawai, malam ya faɗa min cewa wai za su zo, ni ban ga abin da za su zo su yi ba ma. Ashe kai ma ka yi wannan tunanin, don haka idan sun zo ka san yadda za ka kakkaɓe su gobe, ba za su so zuwa ba. Kada ki damu mama, zan yi yadda kike so, na gode da shawararki. A ci gaba da mana addu'a. Ya su baba da sauran jama'a? Kamar a fili ya ji ta yi ɗan tsaki ta ce kai ma ba ka da zuciya mai sunan malam. Da faɗin kanshi aka haɗa wannan auren, har yana iƙirarin cewa idan na matsa a kan sai ka sako yarinyar nan ni ma a bakin aure ne. Subhanallahi mama, har abin ya kai haka? Iji yaya Abubakar ke tambayar da ta ce to ina son in nuna mashi cewa na fi shi iko da kai ne. Yaya Abubakar ya ce cikin ‘yar murya, Mama, don Allah ku yi haƙuri da ke da baba. Don dukkan ku Allah ya ce in muku biyayya. Amma ai shi bai ɗauke ka da muhimmanci ba. A lokacin da muke ta wahala a kan karatunka, me ya yi a ciki? Wani iri yaya Abubakar ya ji akan abin da mama ta ce wa mahaifin shi. A hankali ya furta mata cewa mama, don Allah a bar irin wannan zancen. Don kowa ma ya yi ƙoƙari a kai. Cikin hasala ta ce to na dai faɗa maka, ka ji abin da na ce maka ko? Ajiyar zuciya ya sauke bayan sun gama waya da mahaifiyar shi. Komawa ya yi bakin gadon shi ya zauna yana mai lumshe idon shi. Anty Sadiya ce ta shigo ɗakin a lokacin don tambayar shi wasu kuɗi da take so. Tsaye take a gefen shi take cewa Abubakar, kuɗin da na yi ma magana ina son sayan kayan lalura na tun kwana 2 da suka wuce. Bai iya ce mata komai ba don ta samu gaba ɗaya ranshi a jagule yake. Da ƙyar ya iya buɗe jajayen idon shi ya sauke a kanta. Jikin shi tamkar an masa duka ya je. Jikinsa kamar an masa duka yake ji a lokacin. Dan maganganun mama sun ɗan taɓa mai zuciya amma ba yanda ya iya. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce mata, amma yanzu kin san cewa ba ke kaɗai ba ce ko? Dole ku biyu zan ba kowa ta yi abin da za ta yi da nata. Na kuma faɗa miki cewa ba na son rashin haɗin kai a cikin gidana. Tambaya ta yi cikin nuna damuwa tana cewa yanzu dan na ce ina son sayan 'yan kayayyakin amfani ne, shi ne za ka ce a tare za ka saya mana? Da kai mata kayan aure ni ka yi min ne ko tunawa da ni ba ka yi ba? Da kai mata kayan aure ni ka yi min ne ko tunawa da ni ba ka yi ba? Dariyar takaici ne yaya Abubakar ya ɗan sauke yana mata wani irin kallo ce ni ₦5 ɗina bai shiga cikin wannan auren ba. Idan ma har kina tuhuma ne to ban yi wa Amina ko ƙyalle ba tukun. Iyayenta ne suka yi mata komai da kike gani, sai na samu lokaci zan mata nawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.